Sala. Ni dai ta inda na samu kaina a cikin wannan harkoki na abin da ya shafi kayan amfanin gona, tun daga kan yayana, ko in ce mahaifi ne ba ni a guna, tun da duk wanda aka ce ƙani ne a wajen mahaifinka, to ai kaga ya zama uba kenan. Kuma shi ya kawo ni gurin nan, muka zo yana ƙarƙashinsa ana ɗan damawa har ta kai shi kuma Allah ya masa rasuwa, ni kuma na zauna kan karagamar abu. To wannan shine dalili gaskiya.
To, wannan kamfani ta yaya yake ne taimakawa manoma?
To, gaskiya lamari, mu kusan ba za mu ce muna taimaka manoma ba, tunda mu ma kusan gwamnatin muna neman taimako daga gurinta. Sai dai mu ce muna taimakawa matasa wadda ba su da sana'a, amma ba abin da ya shafi manoma ba.
To, ta yaya wannan kamfani yake taimakawa matasa? Adadin matasa nawa ne ke ci a ƙarƙashin kamfanin?
To, Alhamdulillahi, shi wannan gurare da muke amfani da su, mun samu tarbiyya tun daga kan wanda suka koya mana sana'a. Ko kana da kuɗi ko ba ka da jari, in dai kana da kyakkyawa alaƙa, zuciyarka mai kyau, za ka zo ka samu abin da za ka tafi da shi gidanka. Domin kuwa duk wanda ake ma'amala da su, mafi yawancinsu wasu suna sa jari su tura su je a siyo kayan amfanin gonan nan, sannan kuma su zo su siyarwa da kamfani. Kai da ka siyo kayan, ka san abin da ka siyo, ka san abin da aka sayar kamfani, ka san abin da aka samu. To kuma dole harkar ba za ta yi ba sai ka ibi matasa wadda za ka sa su taimaka ma wajen zirganiya. To kin ga nan ma wata nasara ce.
Kamar yadda ka faɗa, kuna sai da ire-iren noma kamar su gyaɗa, shinkafa, riɗi da sauransu.
gyaɗa,
To me yake kawo tsadar irin waɗannan nau'in abubuwan, duba da cewa a Najeriya ake yi?
To, duk da Najeriya ake yi, idan kika auna wannan ƙalubale, abin da muka samu ne, abin da muke kallo tun farko lokacin da na fara wannan ma'amala a nan, shekaru kamar akalla za su kai kamar shekara 30 ko 30 da wani abu. Na zance farashin gyaɗa a nan 25,000 zuwa 30,000 ton ɗin gyaɗa, wadda nauyinta, giram ɗin ainihin bags ɗinta bai wuce buhu 10 ba, kuma ana sayar da ta wannan farashin. Amma yanzu aka yi ƙaramin da cewa buhu 10 na gyaɗa akalla za ka same shi naira miliyan 1 da wajen 600,000, tunda za ta haura kilo 1,000 buhu 10. To kaga ƙalubale ɗin, abu da muke kallo yanzu, zamani ne yake tafiya yake cancanzawa. Duk lokacin da aka ce wani abu yana ƙaruwa akan kayan harkar sufuri, transporter ma'ana, to dole ne abin da ya shafi materials ya shafe shi. Domin ko da a gida ake noma, to ai ba nan Kano ba ne kaɗai. Kayan da muke noma a nan Kano ba zai isa ya wadaci abin da ake yi a nan Kano ba. Jihohi ake ɗauko shi a kawo shi. Saboda haka transporter ita ta arsasa wannan abu. Shi kuma transporter nan kowa ya riga ya san menene matsalarsa, matsala ce ta mai. To akan haka ne.
Kamar yadda ka faɗa, kuna fuskantar ƙalubale na hauhawar farashin mai. Bayan nan ko akwai wani ƙalubale da ke damun ku?
To, ƙalubale ne gaskiya babu wani abu sama da wannan. Duk wannan abun da ya arsasa shi kawai akan transporter ne. Duk wanda zai ɗauko kayansa a da shekarun baya, za ka sa buhu guda ɗaya a kawo ma shi naira 300, tun daga misali Mubi ko kuma kai nan a ce Taraba ko sauransu dai. Za ka ɗauko kaya a ce an sa ma buhu ɗaya naira 100 ko 500. Yanzu ana magana ta magana naira 8,000. To 8,000 ɗin nan kuwa idan ka zo ka buga ta akan abin da ka je ka noma, shi manoma ya sannan ya je ya siya ya ɗora kan wannan transporter ɗin, dole abin zai hawa farashi. To duk abin da ya hau farashi, idan an zo an yi producing ɗinsa, to dole shi ma material ɗin da aka samu daga ciki shi ma sai ya ƙaru farashinsa. Wannan shine babban ƙalubale. Babu wani abu da ya rasa wannan illa wannan abu. In akwai mabiyinsa, to bai wuce wannan abin da muke ciki na yanzu, NEPA. Su ma wutar da zaka sha a shekarun baya ba irin ta bace ta yanzu. Saboda haka duk wannan abubuwan da zaka yi ƙoƙarin cewa ka kashe, dole yana cikin wannan material ɗin. Kaga dole zai hau farashinsa.
To Alhaji, wani irin nasarori da ci gaba aka samu dangane da wannan kasuwanci?
To alhamdulillah, akwai nasara, akwai ci gaba. Babban nasara guda ɗaya ce, muna zaune lafiya. Sannan kuma ba mu da rigingimu a kasuwanni da zaka dinga ji a kotuna ana yawo cewa ɗan kasuwa kaza ne yau ya ci kuɗi na wane kaza ana bin sa, ko ka ji a gun 'yan jaridu ko sauransu.
Saboda haka mun ɗora mutanen mu akan tarbiyyar da ba kowane mutum zai zo da kaya ba, a tabbata cewar an zo an yi ma'amala da shi an rabu lafiya ba tare da wani fitintunu ba. To wannan ita kaɗai nasara ce.
To ya kake ganin muhimmanci da tasirin wannan sana'a a ma jiha da ma ƙasa baki?
To wannan sana'a kowa riga ya riga ya santa, ba mu da muke zaune yanzu ba, tun iyaye da kakanni ne. Duk wanda ya san harkar gyaɗa ko waken suya ko auduga ɗin nan, an san sana'a ce ta usuli. To kin ga ba abin da za mu ce da muka taso magana ba cikin ta, sai mu ce mun gode Allah.
Lokacin da ka fara wannan kasuwanci, ranka ya daɗe, ya yanayin abin yake a da da ma yanzu?
To a gaskiya yanayin da yake a da ba irin na yanzu ba ne. Ina tabbatar miki da cewar yanzu a wannan shekaru idan ka sa naira miliyan 1, kayan da za ka gani cewar a gabanka na naira miliyan 1 nan za ka sha mamakinsa. Amma yanzu ce ake yanzu naira miliyan 1 nan idan ka ɗauki ɗan sahu guda biyu sai a ɗora mai kayan naira miliyan 1 a ciki. Kin ga akwai canjin yanayi. To wannan shine abin da ake ciki.
Duba da cewa wannan sana'a tana tallafawa matasa, kuma matasa su ne ginshiƙin al'umma, ya kake gani a ce shugabanni za su shigo suna tallafa, hukuma za ta shigo tana tallafawa ire-iren ku, kana ganin sana'a za ta fi haka?
Sosai ma kuwa. Mu ba ma ta lokacin Dr. Umar Abdullahi Ganduje, akwai lokacin da suka buƙaci cewar za su tallafa 'yan kasuwa irin wannan gurare namu da sauransu, irin kasuwar Tafawa Balewa, kasuwar 'Yan Kaba, kasuwanni dai haka suka dan zayyana wadda za su dan tallafa. Kuma daga cikinsu akwai sunayen da aka ba su wadda su suka ware, ƙungiya ta ware ta ba su don ba da wannan tallafin. Kuma gaskiya lamari mun bibiye abu don haka masu mun zauna da su akan maganar kuɗaɗen. To kuma daga bisani daga baya aka ce wata majiya suna faɗin cewar an fidda kuɗin don ba 'yan kasuwanni. To a wata majiya kuma sai ake cewa shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya ranci kuɗin a wannan daidai wannan lokacin, wannan kadamin daidai wajen kusan corona ne. To amma ba mu da tabbacin haka, gaskiya ba mu da tabbacin haka. To kuma daga bisani da muna bibiya muka tabbatar da abun dai ba zai zo hannun mu, muka haƙura. Amma inda mun samu tallafin daga gwamnati, to yana da ƙarfafa. Kai ne kake da jari na miliyan 50 misali a hannunka, tunda zamani ne yanzu wadda kayan yanzu da kake siye da naira miliyan 2 ta ma jari, wannan miliyan 2 ta wannan shekarun yanzu, to miliyan 50, miliyan 2 ta da daidai take da wannan miliyan 50 ɗin. To saboda haka idan ka samu tallafi daga gwamnati, misali kana da naira miliyan 50 a hannunka, sai gwamnati ta baka naira miliyan 50, kana da miliyan 100, abinda kake so a ninka zai, yaran da kake sawa su samu na ƙarƙashin ka sai ka ƙara wasu. Ka ganin ma wata nasara ce.
Ranka ya daɗe.
Gaskiya martabar da za a iya, yadda za a ce martaba kasuwancin mu na da ya dawo, abu guda biyun nan ne fa shi duk wannan abu akan sa ake tafiya. Duk bai wuce abin da ya shafi transporter ba. Transporter ɗin nan kuma kowa ya riga san me dalilinsa. Don ko unguwarku za ku je yau, kana hawa mashin ka zo ka fita, a ce ka ji za ka hau mashin ɗin haya, ka je nan bata a sauke ka daga inda za ka hau. In kana biyan naira 100 ko 150, yanzu sai ka biya 500. To ka san ko duk abin da ka je ka so kasuwar sai ka lissafa da wannan transporter din. To shi kuma transporter din menene asalinsa? Mai ne. Wannan abin shi kadai zai iya dawowa ya gyara wasu abubuwa. Amma su shugabanni suna ganin cewa akwai wani abu da suka sa a gaba. To kaga ba za ka iya cewa wani abu ba har sai shugaban ya zauna da kai ya gane cewar me zai yi din wanda zai dawo. In ya karɓi wannan shawarar, shi kenan.
To ranka ya daɗe, wane irin gudunmuwa wannan ƙungiya taku take bayarwa da ma membobinku ga jiha da ma kuma ƙasa baki ɗaya?
To mu dai nan a gwamnati abin da muka sani wadda za mu ce gwamnati na ƙara da mu, akwai masu karɓar revenue. Revenue ɗin nan kuma duk wanda suka zo suka karɓi revenue a nan kasuwar mu, ba mutumin da zai ce ya zo ya samu wani abu na ƙalubale don biyan buƙatar gwamnati ya kawo wani abu na receipt an ce ba za a biya shi ko an zo ana rigima da shi. Hasali ma muna sa su a cikin Harkanmu wa'adda idan an tashi karɓar kuɗin revenue ɗin, saboda kar samu matsala da direbobi ma, muna sa mutane na ƙungiya masu karɓar kuɗin su danƙa musu. To wannan kaɗai ma nasara ne a gun gwamnati, amma su ba san muna yin haka ba. Mun yi haka ne kuma don su su samu nasara a cikin tafiyar mu. Kin ga wannan ma wani abu ne.
Ranka ya daɗe, ko akwai wani kira, duk da kayi a baya, ko akwai wani kira da kake da shi ga shugabanni, mahukunta?
Akwai. Watan kiran da nake da shi har kullum, mahukunta abin da ya kamata su sa ido akan matasa. Saboda matasa su ne jagora. Duk mutumin da aka ce yau kana da shekara 60 ko 50 da wani abu ko 70, to ya kamata duk wanda za ka kallata bayan ka ya kamata ka fara kallata, ba gaban ka ba. Domin su ne za su taso su zama mabai da wannan gurbin. Idan an musu wata kyakkyawar tarbiyya, su za su zama na kirki. Idan an ba su kuma su lalace, to kuma ƙasar haka za ta tafi a haka, kamar yadda muke kallon wasu abubuwa suna lalacewa. Don abin da ya kamata gwamnati yi kenan, shine irin kiran da zan yi akan matasa.
To ranka ya daɗe, a ƙarshe, ga wanda ya kalli program ɗin nan yana so ya mu'amala da kai. Kafin nan, ko akwai wani albishir da kake da shi ga manoma dangane da nau'in kayayyakin ku?
Kamar yaya?
Nau'in kayayyakin da kamfanin ku yake sana'a gudanarwa.
Wanda suke son mu'amala da ku kamar wannan kasuwa taku.
Na'am.
Akwai wani albishir da za ka yi ga ko manoma ko wasu ƙungiyoyi da suke son hulɗa da ku?
To, albishir guda ɗaya ne. Duk mutumin da yake son zai hulɗa da mu, na farko dai daman mu ba wai wasu boyayyu ba ne. Duk wanda yake harkar kayan amfanin gona, ba wanda bai san Tafawa Balewa, bai san Dawanau ba. Da mu da Dawanau duk tif da taya ne. Kayan amfanin gona suke sayarwa, mu ma shi muke yi, sai dai su muna da bambanci da su. Domin su suna sauke a ƙasa, a falankai kasa mai kwano 2, mai kwano 2 ya siya. Mu kuma ba ma saukewa, sai dai mu auna ma a sikeli. Mu gaba ɗaya ba ma awo. Awon mu guda ɗaya ne, sai da mu sa maka a sikeli. To albishirin kuma da nake faɗa miki cewa zan miki, duk mutumin da ya taso akan wannan mu'amala ya so zai yi ta, to address ɗin ba wani abu ne ɓoye ba. Duk wanda ya tambayi Tafawa Balewa wannan, za a gaya masa ga inda take. Sannan kuma in ya zo, za mu karɓe shi hannu biyu, gwargwadon abin da ya zo yake buƙata za mu yi da shi, za mu yi. Kawai illa iyaka kawai muna kira da sauran al'umma ne, duk mutum da ya san zai shiga wannan sana'a, to ya tabbata da kyakkyawar zuciya. Ba ga da tunanin cewar ka shigo ta ne don wata biyan buƙatar ka, don wani cutu. Wannan shi ne albishir ɗin da
Ranka ya daɗe, a ƙarshe sai fatan alkhairi ga al'ummar da kake shugabanta a ƙarƙashin ka da ma na jiha baki ɗaya.
To, wannan ina wa kowa fatan alkhairi a cikin wannan tafiya tamu, domin gaskiyar lamari muna samun ci gaba duk da tsadar da ake ciki ta rayuwa. Don duk mutumin da zaka ce yau, ina tabbatar miki a baya kamar da nake gaya miki, babu da matsaloli irin wanda zaka ji 'yan jaridu suna yaɗawa ko wasu abubuwa ne na kafafen labarai cewar kasuwa ta guri kaza tana fama da matsala ta bashi cika. Da wahala ka je ka zaga kotunan nan ka sami irin wai fitintunu a nan irin abin da ya shafi cikin kasuwar Tafawa Balewa. Babu shi. To wannan mu abin da muke alfahari da shi kenan. Mu abin da muke jin daɗi kenan. Saboda haka wannan da wannan magana zan yi godiya a gurin Allah.